Baba Suda, Sarkin Labari.
Nema ya tarar da samu, maƙudan kuɗaɗe cikin wani kwali sun koma ga masu shi.
Sai na yi noma a wannan lokacin ma'aji a girma za a biya shi wannan kuɗin nashi.
To amma fa sai dai wanda ya manta kuɗin a kwalin bai san kuɗin ba ne a ciki sai bayan da ya bar su a baburin a daidaita sahun. A wani ɓangaren kuma an ba shi webil, wato saƙon ɗan mutum ya kawo wani, shi ma kuma ya sake shi a titi ya bi ɗan a daidaita sahun.
Ban ma gama tsallaka titin ba na sake sa.
To ko yaya aka ƙare? Ma ji a cikin shirin. A nan kuma al'ummar unguwar Kansakali ne a ƙaramar hukumar Gwale suka koka kan wani tsoho mai kimanin shekaru 75 a duniya da zargin shi da lalata ƙananan yara.
Ta kalli dawowarsa cikin al'umma, shi wannan mutum zai haifar.
Ita kuwa hukumar da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, wato Karota, ta ce za ta sanya kafar wando ɗaya tsala ga duk wanda ta kama yana ƙin bin dokar fitilun bayar da hannu a kan tituna.
Shi wannan bayan an ci tararsa ma sai an kai shi ma asibiti na masu taɓin hankali a ga ko hankalinsa ƙalau.
Muna kuma tafi da rahoto akan yadda wasu daga cikin al'umma ke shan lalataccen sinadari. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakkun labaran da ma ƙarin wasu labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta ce duk mai abin hawan da ta kama da laifin aron hannu yayin da yake tsaka da tuƙi sai ta fara kai shi asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa an gwada hankalinsa, sannan mataki na gaba ya biyo baya, kamar yadda mataimakin shugaban hukumar Karota a nan Kano Auwal Lawan Shu'aibu a Ramposu ne ya bayyana wa Dala FM hakan a ranar Laraban nan. A nan kuma hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Kano Subeb ta gargaɗi malaman da suka rubuta jarabawar ɗaukan aiki ta BESDA da su guji yaɗa jita-jita ko bayanai marasa tushe dangane da sakamakon jarabawar. Hakan na cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kan al'umma na hukumar Balarabe Ɗanlami Jazuli ya fitar a Laraban nan. Sanarwar ta ce shugaban hukumar Malam Yusuf Kabir ya bayyana cewa aikin tattarawa da tantance sakamakon na tafiya cikin nasara, kuma hukumar za ta fitar da sakamakon a hukumance nan ba da jimawa ba. Gidauniyar tallafawa al'umma ta Els Foundation ta jagoranci duba lafiya da ba da magunguna kyauta ga jami'an tsaron 'yan sanda na hedikwatar rundunar da ke Bompai a ranar Laraba nan domin ƙara inganta rayuwarsu. Da yake jawabi a madadin shugaban gidauniyar ta ƙasa Ambasada Adesuwa Odo, coordinator gidauniyar a nan Kano Musa Sani Aliyu ya ce sun duba lafiyar 'yan sanda a ɓangaren cututtukan zazzaɓi da hawan jini da ciwon suga da sauransu bisa irin gudunmawar da jami'an suke baiwa al'umma. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda wasu daga cikin samari da 'yan mata kan ɓata wa kansu lokaci wajen yin soyayya bayan sun san ba aure za su yi ba, tare da jaka da Aminu Ahmad Abbas.
Wannan laifin ai na matan ne, saboda su ma suna ganin wanda ya zo ba da niyyar aure ba tun a kalamansa suke ganewa, amma wanda ya zo da gaske sai su yi burus da shi, su ɗauki ɗan oya-oya. Fatan mu dai Allah ya ba mu mataye na gari, in ji saƙon Khalifa Yalo Kura. Gaskiya Baba su da laifin ya fi ga iyaye, da zarar yarki an fara sallama da ita zaki tuntuɓi yaron nan, aurenta zai yi ko kuma dai yaudara ce ta kawo shi, in ji saƙon Maimunatu Aminu. Dan mutanen yar gaya Abba na Gali ya ce su da wannan laifi ai na samari ne, duk da yake su ma iyayen ba za su rasa nasu a ciki ba sakamakon rashin bibiyar 'ya'yansu ina da ina suke zuwa. Shi kuwa Hashir Ahmad Abubakar cewa ai wannan ya zama ruwan dare a wannan karnin. Gaskiya ni a gani na laifin iyaye ne, idan saurayi ya zo zance 1 zuwa 7, to idan da gaske yake yi sai ya turo manyansa a yi magana. Sakon Kamisu Bala Tsamawa B Kamis ya ce gaskiya laifin samari da 'yan matan ne, dalili kuwa ba lalle iyaye su sani ba. Abin mamaki samarin da 'yan matan su kansu sun san cewa ba su shirya yin aure ba, ba su isa su yi aure ba, kuma ba su isa su je gida da maganar ba, amma sai kaga suna yaudarar kansu da kansu suna kulla soyayya. Ɗahirin Barkun ya ce su da gaskiya kowa yana da laifi, amma laifin iyaye ya fi yawa. Kamata idan saurayi ya zo wurin yarka sau ɗaya ko biyu kawai ka ce masa ya turo ko kuma ya daina zuwa. Da ɗan mutanen Barkun ɗin muka karkare, na kuma barku lafiya.
Sane da ƙoƙari Malam Aminu, Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan wani batu na aita amdala ana gode wa Allah nema ya tarar da samu wanda ya manta makudan kuɗaɗen nan a baburin a daidaita sau ya ji kuma ya tawa a sukwane, kuma jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne zai warware zare da abawar jigon.
Naziru Bashir direban mota ɗan asalin garin Dutsen Wai a jihar Kaduna mai yin jigila zuwa Kano shine wanda ya manta kwalin cike da kuɗi kuma a liƙe da salatif a nannaɗe an yi musu lamba an bashi ya kawo kasuwar Kwari da sunan webil wato kayan saƙo, kuma rabon ayi. Sai tun kafin ya ƙarasa kwarin fasinjojinsa suka kammala sauka tun a Na'ibawa, don haka sai ya ba da motar wanki ya ɗauki kwalin a nannaɗe zai kai kasuwar kwarin ya kuma kira wanda zai bawa ya bashi kamar yadda aka yi da shi, domin dai shi bai ma san kuɗi ne a ciki ba, don haka tun da wevil ɗin kayan saƙon guda uku ne, bayan kwalin akwai kuma ƙunshin leda, sai cikon na ukun ɗan mutum sukutun da guda shi ma webil. Wata mata ta bashi zai kai wa wani, shi yasa ya sanya kwalin da ledar a bayan kujerar a daidaita sahun, ya kuma riƙe ɗan mutum a hannu wato yaron saboda ya fi mahimmanci sosai. Kuma yana sauka a daidaita sahun sai ya manta kwalin da ƙullin ledar a bayan baburin a daidaita sahun. Ai kuwa har ya tsallaka titi yaron yana hannunsa sai ya tuna ya yi mantuwa a bayan baburin a daidaita sahun, ai kuwa sai ya zabura ya saki ɗan mutum ɗin ya bi ɗan a daidaita sahun ko zai gan shi.
Ban ma gama tsallaka titin ba na sake sa, saboda a nawa tunanin wabil ɗin nan da na manta da shi a wannan adaidaitan, fita da gudun da na yi ina tunanin zan iya samun sa a wannan kan U-turn ɗin. Cikin hukuncin Ubangiji ban ga wannan mai adaidaita ba. Na ƙara fita da gudu na tafi junction na biyu. Nan ma na tarar da cunkoson ababen hawa. Nan dai daga nan ban ƙara gaba ba. Da na yi ƙoƙarin in yi gaba ne sai na ga kai kawai bari in koma baya.
To bayan dai ya je ya dawo ne babu ɗan a daidaita sahun, ba kuɗin a kwalin kuma babu ledar. Sai kuma ya tuna cewar yaron da ya riƙe ɗin ma shi ma fa ya sake shi yanzu babu shi, ba kuɗin ba kwalin babu ledar kuma shi ma yaron babu. Amma dai an auna arziki an sami yaron a wajen, saboda dama ya riga ya kira mai karɓarsa ya zo yana jiransa. Don haka tunda ya san yaron kuma shi ma yaron ya san shi yana ganinsa a gun sai ya kama abinsa ya kuma fara fagauniyar nemansa kenan sai kawai ya gansa a tare.
Gaskiya ne, a nan ne nan na tuna ai akwai yaro a hannuna na sake sa saboda faruwan wannan mantawa da wannan saƙonnin da na yi a wannan adaidaitar. Allah dai ya taƙaita abun. Ina tahowa sai na ga yaron a zaune tare da shi wanda a bani numbansa idan na zo zan kira sa ya zo ya amsa wannan yaron. Ita wacce ta bani wabil ɗin wannan yaro bayan wannan abun ya faru tana ta kiran wayana domin ta ji shin wannan yaro an haɗa shi da wanda a bani lamban wayansa in na je zan kira sa ya zo ya amsa yaron nan ko kuwa. To a wannan lokacin na tabbatar mata da cewar yaro ya shiga hannun da ake buƙatan ya je. Bi ma'ana mai saƙo ya amsa saƙonsa.
To tun da dai an riga an warware matsalar yaron, shi kuma ɗaurin ledar ba ta tasa ake ba, saboda rigar sawa ce a ciki, yanzu saura kwalin mai kuɗaɗen maƙudai a ciki, wanda har a lokacin shi bai ma san kuɗin ne a ciki ba, don haka wanda aka aiko wa da saƙon da ma kuma wanda ya aiko suka yi ta kiransa. Ya kuma shaida musu cewa kwali fa ya ɓata, ai kuwa sai hankali ya tashi don sun sanar da shi me yake ciki sun kuma ce sai ya biya su kuɗinsu.
Mun yi a rubuce cewar mun ajiye lokacin da kaka lokacin hatsi ya zo kenan. Yauwa sai na yi noma a wannan lokacin mu ajiye agirmen za a biya shi wannan kuɗin nashi.
Gaba ɗaya jimillar kuɗin?
2,010,000 ne. Na fara bashi ₦200,000 ne.
A take?
Eh, a take a nan wurin ba. Eh, amma kafin bashi wannan 200,000 gaskiya sai da muyi zama kaman uku.
To bayan dai ya fara biyan su ₦200,000 sun kuma cimma yarjejeniyar idan ya girbe noman da ya na bana zai ba su cikon kuɗinsu, sai kwatsam abokinsa da ke nan Kano Ibrahim Fari ya jiyo su da yana cigiyar da daddare, ai kuwa sai ya kira shi.
Eh, misalin ƙarfe wajen 10 ne sai wanda yake zaune a kusa da ni sai na ji ya kamo shirin naku, wani kaya an tsinta a cikin adaidaita sahu, kwali ne a ciki. To ni kuma da na ji wannan abun sai na ɗau waya na kirawo shi, nake ce masa na ji fa sanarwar wannan, tunanin wannan abun da aka yi ciki a gidan rediyo, ina tunanin kayan namu ne.
To tuni dai aka riga aka haɗa fuskokinsu, aka kuma yi tambayoyin ƙwaƙwaf da amsoshinsu, kamar yadda Alasan Zakariya Gemu, wanda ya maganar cigiyar a madadin ɗan adaidaita sawun, ya tabbatar wa Suda. Tunda dai shi ɗan adaidaita sawun Sufi Kafuwali ya ce ko muryarsa da sunan sama baya so a sani, don kar ma ɗan ya samu damar shigomar da wani abu a zuciyarsa mai kama da riya ya ɓata masa aiki.
Yanzu alhamdulillahi, godiya za mu yi wa Allah da ni da wannan yaro da Allah ya jarabce shi da samun wannan kaya, kuma Allah ya yassare mana warware ta hanyar cikiya, mai kaya izo ya karɓi kayansa. Alhamdulillah, Allah mun gode masa, Allah kuma ya kiyaye gaba.
To ɗan adaidaita sau Sufi Kafuwali masu yi don Allah, Allah Ubangijin ya san ta inda zai saka maka, kuma fatan dai shine su ma saura su ringa kwaikwaya suna yin koyi. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
An gaida Soron Ɗinki, wanda kuma labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jaka da Ahmad Garzali Yakubu.
Safiyanu Mustapha Gaya, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa wannan dama yana daga cikin adalcin musulmi, amma kuma a wannan zamanin ya yi abin ayaba sosai. Allah ya ƙara mana imani. Rabiu Joga Unguwa Uku ya ce ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah kuma ya lauta mana irinsu a cikin wannan al'umma tamu ko kuma sana'a ta mai albarka. Abdulrahman Gambo ya ce wai ni Abdulrahman, ashe har yau akwai na Allah a cikin jama'a, to Allah dai ya masa albarka. Munir Jibrin Farawa ya ce ya huta, Allah ba shi nashi na halaliya. Yayin da Hassan Garba yake cewa Allah sarki bawan Allah, mu dai al'umma musulmi akwai kyakkyawan hali kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kwamar Salisu Sha'ibu Ƙofar yake cewa na Allah dai ba sa karewa ba su da ina muku fatan alkhairi. Yayin da Muktar El Manufa ke cewa Allah ya ci gaba da kare shi daga cin haram, yau da tashi da halal ɗinsa. Fatima Muhammad ta ce gaskiya ne na Allah ba sa karewa, Ubangiji ka tsare mana imanin mu a duk halin da muka tsinci kanmu. Yayin da maman Maryam Barkum take cewa haka ake so su da shi kuma matashi Allah ya dafa masa. Hafiyu Sabo Tele yake cewa masha Allah, ai muna masa fatan alkhairi. Suleiman Ahmad ya biye masa da cewa Allah sarki bawan Allah. Imran Sa'id dogon rubutu ya ce wannan shine halin mutumin kirki, ko nawa ya samu za su kare ba tare da sun yaye masa damuwa ba, in ma ya ce ba zai nemi mai su ba, kawai dai Allah ya kara mana tsoronsa da ikilasi a zukatanmu. Allah ya saka masa da alkhairi, ya sa hakan ya zamo masa sanadin yayewa duk wata matsaloli ta rayuwa. Na so ɗaukar ra'ayin Abdulrahman Aliyu Adam da na Abakar M City da na Baita Abakar Dotsa da Dini Zaki dan mutan Kore da Maruf Yusuf Ibrahim sai kuma Abdullahi Timago, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki Fagam.
Sani da ƙoƙari baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar sakonnin talla. Barkanmu da dawowa. A nan kuma al'ummar unguwar Kansakali ne a ƙaramar hukumar Gwale suka koka kan wani tsoho mai kimanin shekaru 75 a duniya da zargin lalata ƙananan yara. Ga dai jakada Abubakar Sabo ɗauke da ci gaban labarin.
Al'ummar na yankin Kansakali da kewaye sun koka ne kan yadda suka ce tsohon ya addabe su wajen yin saƙa a mugun zare, inda yake laɓaɓawa ya kalamance ƙananan yara ya kuma yi lalata da su. Duk da dai a baya-bayan nan sun zargi cewar dubinsa ta cika har an daƙume shi an kai shi ga jami'an tsaro, su kuma sun gurfanar da shi a gaban kotu. To amma dai abin da suke tsoro a kai shine kada ya sake dawa cikin al'umma ya ci gaba da yin sakar a mugun zare. Don haka suka koka ga mahukunta don ɗaukan matakin da ya dace. Kuma sakataren ƙungiyar ci gaban unguwar, Injiniya Sani Bala, shine ya magana a madadin sauran.
Da dubinsa ta cika aka kama shi aka kai shi wajen 'yan sanda, sai zama wasu sun shiga sun fita sun yi belinsa. Bayan fitowarsa korafe-korafe da zarge-zarge yawa na zargin da ake mishi, wanda shi ya janyo community ta ɗauki nauyin cewar mutanen unguwa gaba ɗaya da yawunsu ba su yarda da wannan abu da yake aikatawa. Muka ga ya kamata cewar bai kamata ya zama ya dawo cikin al'umma ya ci gaba da yaɗa wannan badala ba. A Abin da aka yi a zaman a kotun shine su sun ɗebi lauyoyi da wasu mutane suna taimaka musu wanda bamu san ko su waye ba, amma suna so lalle lalle sai an ba da shi beli. To shine muke son ita kotu ta mana adalci, ta kalli dawowarsa cikin al'umma, shi wannan mutum me zai haifar.
Da yake koken nasu ya je gaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa mai taken Human Rights Network of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Comrade A. Haruna Ayagi, hakan ta samu kazanta da shi.
Wannan laifi dai capital offense ne, babban laifi ne. Kotun ba ta da hurumin ma yin wannan shari'a. To amma ka san beli ai doka ce ta ƙasa ta bada dama. Kowane irin laifi kotu za ta bada condition, in ka cika za a iya bada beli. Wannan ba aibu bane. To amma abin da su suke kuka shine dawowarsa cikin al'umma. Dattijan nan shekarar 75, kaga shi kansa rayuwarsa ta taho ƙarshe. Sannan yaron da aka yi wa abin shi yancan da muke ma a yanzu haka an tafi da shi a asibitin mahaukata. Sakamakon abin da ya faru kwakwalwarsa ma ta taɓu, tunda an yi ne ba yau ba ba gobe ba. Kukan da suka zo kuka ne tunanin belinsa, ba mun ce aibu bane a bada beli, amma dawowarsa cikin al'umma shi ake tunani. Beli ba shine ba za a mai hukunci ba.
To Allah ya kyauta da kuma samun fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Allah ya kyauta ya kuma raba mu da aikin da na sani. Yanzu kuma za mu je ga jakada Adam Abubakar inda layi, inda zai kawo mana yadda hukumar da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano Karota ta ce za ta sanya kafar wando ɗaya tsala ga duk wanda ta kama yana kin bin dokar fitilun bayar da hannu akan tituna.
Sunana Awwalu Lawan Sha'ibu Aramfosu, kuma ni ne mukaddashin manajin director na hukumar Karota. Doka ta majalisar jihar Kano ita take tafiyar da wannan hukuma, wanda kuma a cikin wannan doka shine duk wanda danja ta tsaye da shi bai tsaya ba akwai tara ta 5,000. Wannan kuma babu wani ragi ba ƙari. Sannan kuma duk wanda aka kama da irin wannan, misali in ba maki ko ya biyo wanwe, shi wannan bayan an ci tararsa ma sai an kai shi ma asibiti na masu duba taɓin hankali a ga ko hankalinsa ƙaro. So saboda haka duk abubuwan da ka ga jami'an mu suna yi doka ce ta ajiye su, kuma akwai dokoki. Ba wani laifi da zaka aikata akan a titi wanda babu wato wata tara ko kuma doka da take domin wannan abu.
Yanzu idan mun fahimce ka cewa duk wanda aka kama da aikata irin wannan laifi, kafin ma ya zamanto an zo magana tara, sai an dangana ga asibiti tukuna an gane ma me matsayin kwakwalwar tasa?
Eh, ba wai wanda ya tsallaka ba akan an tsaye da shi, wanda ya biyo wanwe, masu tafiya suke tafiya, kai kuma ka biyo kana dawowa.
Ma'ana masu aron hannu.
Masu aron hannu, to wannan ba a tunanin hankalin ka ɗaya zaka zo ka sa rayuwarka da ta al'umma a cikin hatsari. To dole a tabbatar a ga kalau ma kake da ka biyo wannan titin, sannan bayan tare da za a ci da kuma riƙe abin hawan naka.
To idan kunne ya ji jiki ya tsira. A nan kuma wasu daga cikin al'umma wanda kwanakin amfaninsa suka ƙare, wanda kuma likitoci sun daɗe suna gargaɗin al'umma akan illar da waɗannan sinadarin ke da shi. Jakadiya Zainab Muhammad Salihu ta yi nuba na tsanaki akan wannan batu tare da haɗa mana rahoto a kai.
Shi dai shan lalataccen sinadari wanda aka ɗibar masa wasu kwanaki, hakan yake nufi amfani da wannan sinadarin ya ƙare. Sai dai duk da haka wasu daga cikin al'umma na shakulatin ɓangaro ta inda suke amfani da shi, wanda hakan ke barazana ga lafiyarsu. Har ma wasu lokutan sukan kamu da wata cutar sanadiyar ta'ammali da sinadarin, kamar yadda wani da ake zargin sinadarin ne ya sanya masa rashin lafiya ya yi mana bayani.
Da azumi ne da aka sha ruwa na siyo shi, na zo na jiƙa shi sai na sha. Da na sha kuma a lokacin sai ya zazzaɓi ɗan rufe na haka. To can kuma da na ɗan sha magani sai zazzaɓin ya sauka. Washe gari kuma ina tayi sai na ji nan marata tana ciwo. Suka ɗau ruwa ma haka suka fashe. Ana ta maganin gargajiya abin da bai yiwu ba. Shine sai muka tafi asibiti. Ke cewa ni shine asalin abin da na sha, sai nake cewa wallahi shine ni dai kawai abin da na sha na san wannan. Shine suke cewa da na sha yayi expire ne, shine ya je marata yayi landing. Shine ya bani wannan matsalar, shine aka samu wannan problem. Idan an fito da shi da azumi an sai da shi sai a mai da shi sto, sai wani azumin za a ƙara fito da suka ci irin wannan abin ma sai a samu da ya shekara 3 ma ba su zubar da shi ba. Suna sayarwa da mutane ana sha yana cutar da su.
Sai dai zantawar mu da wasu daga cikin al'umma sun shaida mana cewa suna ci gaba da amfani da shi, wasu kuma sun shaida mana akasin hakan.
Da abin da aka ce an sa mai date, ai in date sai kari ya expire, ai ba shi da amfani sai da shi. Kansu masu sai da abin sun san da abin da ya expire da ana cire shi daga cikin tsarin ma kayan da za a saya. Ko a cire shi a cikin ko kuma a cire shi a ajiye shi.
Ya kamata a dinga siyo da mutane abin da yake ba shi da kyau ba, kuma mutanen ma suna da matsala. Ka sai abu ba za ka duba ka gani akwai expiring date ɗinsa ya riga ya cika ko bai cika ba. Kuma kin ga da yanayi ma in mutum bai ƙoshi ba gaskiya ba zai tsaya yana wani duba duban.
Kika ce lalataccen sinadari. To me amfanin abin da ya lalace? Amfanin shi guda ɗaya ne kawai a zubar, ko kuma ana iya cire shi a siyar da shi ta hanyar da ba ta dace ba waye. To amma ya kamata dai gwamnati ta duba, yana kawo mutane matsala mafi akasari irin abubuwan da suka yi expire waye chemical ne fa. In mutum ya je siyan abu shi ma ya kamata ya dan duba. Ya kamata kan ɗau mataki akan ɓangaren expiring date ɗin nan.
Da yake abu ne da ya shafi lafiya, mun tattauna da ƙwararren likita da ke asibitin Kumbotso, Dr. Abdulkadir Magashi.
Da zarar wannan lokacin ya cika, to ya alatin cewa abin nan ya lalace, ba zai ƙara amfani ba kenan. In ka sha, akwai illar da zai cutar da kai na lafiyarka ko na yanayin abubuwan mu'amalar ka yau da gobe. Shansa gaskiya yana da matuƙar hatsari da illa, wanda kuma hatsarin kaɗan daga cikin hatsarin zai bayi ka shiga mawuyacin hali wanda sai ya kai da ƙyar likitoci za su ceto rayuwarka, da kuma wata cutar da za ta iya taɓa maka sassan jikinka na tsawon har abada a rayuwa, ko kuma dai da ƙarshe ma mutum ya iya bayuwa ya rasa rayuwarsa ko ya rasa ranshi. So da zarar ka ga irin wannan abubuwan da lokutan suka ƙare, duk sanda kake musu ka yi haƙuri.
Masu iya magana dai na cewa kowa rai yayi wa daɗi ba kamar me shi ba. Zainab Muhammad Salu, Baba Suda.
To gyara kayan ka dama an ce baya zama sauke mu raba, wanda kuma da rahoton nata ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin Aminu Ahmad Abbas da ya ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.